Safa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai taɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa, ai ƙasa zai dawo 'yan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da
Ha? Kamar Chief Tailor.
Awo.
Ya aka yi ne?
Ya ne wanta?
Ya ribibi?
Sai godiya fa.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wuri ka zauna ma. Kai. Mutumina ya dai?
Ai baba, manta da batun wai mu ne da gari. Mu ne da wahala dai. Kai ka san yanzun nan ka zauna a shago ma wani jagwal za ka dinga haɗa kanka.
Allah.
Ga su, to Allah kai. Ka ga yadda kai wani fresh kuwa da Tahir.
Sai godiya Allah, ga mu dai. Ya ɗinki?
Ɗinki muna nan muna fama. Wai me sirrin ne, me ke gurin?
Wani sirri kai mutumina, je da ɗinki kawai. Wai.
Ɗinki baba, ɗinki ba ta yi.
Ba ta yi kuma? Matan nan fa mutumina ribibi suke a bayan ku ka ce.
Mantar da batun matan nan, in ba jagwal ba, me ke kawo su yankin mu?
To mu dai ga mu dai muna lallaɓa rayuwa.
Kai, ya kamata a ce na san me yake tafiya ba.
Ba komai mutumina.
Yanda ka canjan nan ba a banza ba.
Harkan da nake ba lallai ka iya ba mutumina. Kai kuwa sai dai a bar ku a ɗinki ai.
Ka ji fa. Ka tuna min hanya in samu ni ma in samu rabona.
Za ka iya kuwa mutumina?
Eh, In dai akwai samu, in dai zan samu kuɗi, kowace iriyar harka ce zan yi ta.
Za ku iya ba. Kai mutumina, je da ɗinkin ka fa. Lamarin nan. To amma dai ka san.
Haƙuri ka gwada min yadda zan yi mana idan Allah
San fa zafin nema baya kawo samun mutumina.
To ai gwaji ne ai.
Kar.
Ka gwada inda rabo ba sai ka ga an dace ba.
Hakan da muke, amma dai bari nuna maka, kaga lamarin da muke yi ba wani wannan ba ne. Yanzu dai kaga 1000 ne a Opay na dai ko?
Ok, eh, na ganta wanke ba.
To bari ka ga ikon Allah.
Me za ka yi da ita?
Dai ba harka kake so an nawa mutumina?
Mu je, mu je, ina jin ka.
Jira ni nan da wasu mintuna kaɗan. Ya ka gani? 1000 na sa, yanzu ta dawo 9,000.
9K fa ta zama.
10,000 yanzu haka.
Abu kaman almara?
To, mutumina mu ga mun dai muna kana gani.
Kai, kai baba.
Yanzu dai abin da za a yi kaga. Na san mutumina kana hannu mutumina.
Kai baba.
Ba ni Opay ka an sa maka.
A shago ma in ƙare ma zance. Su kawunka ne suka taimaka min da na karyawa.
Kai, kada ka ce mutanen ka.
81.
Kai da mutanen ka.
50 65 22 33 05.
Okay. Ka sa ma 5,000 mutumina, kai ma ka ɗan je ka ɗan yi wannan da shi zuwa kwana biyu.
Kai, ta shigo, 5K ta shigo babana.
Yanzu 5K kake wa murna haka mutumina?
A wannan ma ka tura min 5,000.
5,000 har wani abun wannan ne?
Ka san ya za a yi?
Sai ka faɗa.
Yanzu bari in je shago. Jiya dama su Abubakar da Ismail sun rena ni. Bari in koma rama wulaƙanci tukuna, zan dawo in same ka a nan gurin. Ka tabbata na dawo na same ka don akwai batutuwa da dama.
Ni kan ina nake zuwa? Amma baka same ni ba, ina cikin gida.
To, Kar ka damu, yanzun nan zan je.
Ai ka yaro kawai zan fito. Kamalu.
Wulaƙanci babana.
Chief Tailor.
Ka huta.
To dama one time da ake faɗa mana a banza ne.
Kar ka damu, bari in je in kashe wuta.
To ba dama sai ka jiyo.
Ya, to shi kenan.
Lafiya malam, ka shigo mana ko sallama ba?
I'm sorry. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, jiya 500 ka bani, na ƙara ma 500 ta zama 1,000. Dafe, dafe. Kai ma haka, na ƙara ma ta zama 1,000. Dafe, dafe. To, yanzu da kuke gani na wannan rayuwa ta canja, ni'ima ta samu. Yanzu a haka ni da kuke gani ma barin wannan aikin wahalan zan yi. Keke ta ma da kuke gani siyar da ita zan yi. Eh, harkan online zan koma, business online. Ba gani ba? Eh.
A'a, ba ka je ka fara caca fa, zuwa cinye kuɗin ka zo ka dawo sake dawowa fito.
Caca kuma? No, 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 ba wani caca ba ne. Harka ce ta ƙaruwa, harka ce ta samun kuɗi a online. Bari ka ga yadda rayuwa za ta canja, za ka biyo ni ai kai ma.
To, Kamal, duka wannan canjin a cikin awa 24, kuɗi ya zo, shawarar sai da keke, rayuwa ta canja, awa 24. Kamar ba kai ne jiya ka zo nan kake neman kuɗin karya a wajenmu ba?
Ka gani Abubakar? Kai zuciyarka ta fara wankewa, hassada ta fara fita. Ba sai ka tsaya haka a aikin wahalan nan da kake yi ba?
Abokina, Ni ba wai ba na son ƙaruwarka al'amarin nan, kana ji ba?
Ina jin ka.
So amma canjawan abun nan awa 20, a ce har kekenka za ka iya saidawa domin ka sa kuɗin a online. Ni fa har yanzu hankali na bai kwanta da wannan al'amari na
No, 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 harka ce ta ci gaba, ta fi keken.
Kar fa ka faɗa hannun yan caca, ina ma kashedi.
Kai babana, babu batun caca, wannan harka ce ta ƙaruwa. Yanzu an jika ni da naira ne fa, shine ni ma zan shiga yanzu, zan fara jika mutane da nerori. Ka fahimce ni ai. Yawwa.
To Allah sa akwai alheri a ciki.
Bari wannan, bari zan kira yawo ya. Sai an jima.
Amma fa ni al'amarin Kamal yana bani mamaki. Mutum baya son aikin wahala, kawai sai dai ya samu kuɗi a sauƙaƙe a zaune.
To, Allah sa mu dace.
Amin summa amin.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda meeting nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani meeting? Gaskiya ni ban yarda ba.
To ya gaya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsaf, sosai ma kuwa. Ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest, to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri, kuma ga kai. Gashi nan har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru.
Ma Habu.
Mutum na baka African ta baka wasa da lokaci.
Ai harkan business ba wasa ai, Ma Habu.
A'a, barkan ku dai. Mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki. Saboda kin san tana kusa ko? A'a, ga Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar, ya na ganka kuma tana?
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
Ba shi lakanin shi ba. Malam Umar namu ne.
A to bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest, ka sai data yanzun nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba? Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta. Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest. Yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB, har da katin waya.
Alhajin Allah, barka da warhaka.
Barka da, ya gajiya?
Ba gajiya.
Kwana da yawa shiru, ka je ka ɓuya.
Gaskiya tafiya ne ya kama ni urgent. Na yi ƙoƙarin in ga na kira ka na sanar da kai, amma tafiyan ya zo ya zo min. Tafiya ne zan ce urgent ne ya zo ya kama ni. Gaba ɗaya ma na yi ƙoƙarin na kira ka a waya na sanar da kai akan zan yi tafiyan nan, amma Allah bai yi ba.
Abin ya ban mamaki, na ce to, bawan Allah nan shiru, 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 ya haka, tafiyan nan ta yi daɗi kenan.
Gaskiya tafiya kan alhamdulillahi, abin da aka je nema an samu. Ya kamfani? Da fatan dai komai da komai na tafiya yadda ake so.
Gaskiya sai godiya. Saboda gaskiya bawan Allah nan Adam nan ban san me zan ce mishi ba, saboda mutum ne mai riƙon amana, yana da jajircewa gurin aiki da sauran mai da hankali gaskiya, wanda sai dai in mishi addu'a a taƙaice in ce Allah dai ya saka mishi alheri, saboda kamfanin nan ko da a ce nashi ne na kanshi, iyakacin gaskiya abin da zai iya yi kenan gaskiya.
Masha Allah. Alhamdulillahi. Ina labarin gudanar da yadda kamfani yake tafiya dai?
Sai godiya, sai godiya. Wato bari in baka labari a taƙaice.
Masha Allah.
Bayan tafiyanka an samu ci gaba sosai a ofis.
Alhamdulillah.
Kuma already yanzu an shirya shortlist da sauransu, duka abubuwan da ya kamata a ce an yi, an yi, duk an ɗebi sabbin ma'aikata yanzu.
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Ban ma baka wani labari mai daɗi ba.
Zan so na ji.
Baiwar Allah nan na kwanakin baya, za ka iya tuna ta? Wanda kwanaki muna tafiya muka rage mata hanya?
Eh, na tuno ta.
Yauwa, wallahi na gaya maka ran nan ina nan. Ina nan, na zo zan fita kenan, ita kuma ta zo za ta shiga. Ta zo har kamfani neman aiki.
Kar ka ce mun cikin kamfani.
Kamfani ta zo neman aiki.
To.
Ka ga faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Sosai, sosai.
Ta zo har kamfani neman aiki wallahi.
Zan so in ji labarin me ya faru.
Abin ya ban mamaki kuma na ji daɗin hakan. Wato an taƙaita maka zance, duk da mun riga tun kwanaki an nemi ma'aikata, an ɗauki ma'aikata, an gama komai da komai. To amma da muka haɗu da ita na ce to, duk yadda za a yi dai bari in san yadda za a yi in yi. A taƙaice dai yanzu na nema mata aiki, ta samu aiki, kwanan nan ma za ta fara aiki insha Allah.
A gaskiya ka yi kyan kai, saboda dama an ce yaba kyauta an ce tukuici ba.
Gaskiya ne.
Saboda na ga dama yadda ka zube wannan yarinyar sosai, kullum dai sai magananta magananta. Ko da shike dama na san ka da taimako. Gashi kuma Allah ya kawo ma abin da kake so a zuciyanka ya ƙara zuwa naka kamfanin. Kaga dole dama a bata gurbin zama.
Haka ne, yanzu dai abu ɗaya ne ya rage. Har yanzu ban samu na gaya mata ainihin abin da nake ji a zuciya na game da ita ba. Amma dai ina ƙoƙari in ga in Allah ya yarda na samu lokacin da ya dace, zan yi yadda za a yi dai in san na gabatar mata da abin da yake zuciya.
Haka ma daidai ne. Domin ba zan so kai ma ka nuna maitancinka a fili tukunna ba. Ka bar ta tukunna. In ya so after komai ya riga daidaita cikin kamfani sai ka iya nuna mata ƙudurinka. Gaskiya haka yayi kyau sosai. Na ji daɗin wannan abu.
Yanzu Akwai labarai da yawa, amma ka san me za a yi?
kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Mu tashi mu fita tukunna, mu ɗan je mu ɗan samu abu mai sanyi mu sha, sai mu ci gaba da tattaunawa.
Duk abin da ka faɗa. Domin ni ma zan fara ce ma ranka ya daɗe.
Shikenan.
Saboda an ɗebi ma'aikata da yawa. Allah ya ƙara bunƙasa kamfani.
Ba damuwa.
Masha Allah.
Bari Kammala wani aiki kaɗan sai mu.
Allah ya taimaka. Yana da kyau. Yana da kyau. Ka san aiki baya kare mu. Allah ya taimaka. Masha Allah.
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai.
Kamalu nawa.
Eh, one time. Ko ka ce
kenan. Yanzu ya ake ciki?
Na je na sallami matsiyatan nan Abubakar da Ismail. In ƙare ma zance ma yadda na ƙara musu wani abu akan kuɗin da suka bani jiya. Ai ka jiƙa ni da naira.
Ka yi rashin mutunci kenan.
A to kai kuɗi wasa ne, ai wani abu ma sai nan gaba.
Allah ba.
Sai kuɗi ya zauna.
Shikenan. To nawa da ake ciki?
Sai ka seta ni akan harkar nan tukuna zan je Yayi.
in kuɗi.
Baba, wannan kuɗi da ka bani fa ya kashe wuta yanda ya kamata.
Allah mutumina.
Tunda na samu na goge hadda, na goge wulaƙancin da aka mun. Allah kuwa. Tuni na je na ƙaƙƙara musu wani abu ma, za su 1000 a kai.
Ka san shi harkan in dai za ka sa kuɗi, to za ka samu kuɗi.
Okay.
Harka ne da yake son ka sa mai tsoka ka samu mai tsoka, Alhaji. Kenan, to nawa da ake ciki?
Sai ka seta ni akan harkar nan tukuna zan je
in kuɗi. Za a yi harka, Alhaji.
Yawwa to.
A sa kuɗi a samu kuɗi ake magana.
Yanzu ya za a yi to?
Sai an sa kuɗi za a samu kuɗi. Yanzu ni shawarar da zan bayar, idan har akwai abin da za a yi a samo kuɗi, a sa kuɗi, a samu kuɗi. Babban harka ake so a yi, Alhaji.
Ya za a yi?
To yanzu inda wani abu da yanda za a yi a samo kuɗi, a kawo kuɗi a zuba.
To yanzu ka san mene? Ni gaskiya ban da kuɗi kuma bani da hanyar su, amma magana ɗaya ce. Ka san ina da keke, in dai har za ta yi zan je in sayar da keken nan in zo in sa kuɗin nan a sabgan nan, amma in fa ba zan faɗi ba, dan gaba nake so in yi.
Ha?
Amma fa.
In taƙaice ma bayani, ni da kake gani, ko gida ne nake da shi sai da shi zan yi.
Kai!
Balle wani Keke, Allah na tuba, yanzu in kuɗi ta shigo ko ƙwaya 1000 za ka siyo ka ba wa 'yan gidanka suna aiki da shi.
Balantana wata keke tawa. Kai wallahi in ƙare ma zance, zan sai da keken nan za a yi ma. In an sayar ma na tashi na buga business ɗin nan kuɗi ya shigo, ka san me zan yi? Su Abubakar da Ismail ɗin nan sai shagon ma zan yi kuma gyara shi in ɗauke su a matsayin 'yan gidana ma.
Shagon nan kan sai dai ka sai, in ka siya ma sai dai ka yi kyauta da shi.
Allah.
Za ka sa kuɗi a harkar nan da gaske.
Amma fa ko kyauta zan yi ba zan ba Abubakar ko Ismail ba. Wani can daban zan nemo.
Gayun nan fa na lura suna yin ka fa.
Ba sa yi na, baƙin ciki suke nuna mun. Yawwa, yanzu ya za a nema mun mai sayan keken nan kawai?
Eh, gaskiya ina da buƙata. Zan sayi keken.
Kai kanka ne ko wani ne?
A'a, no, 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 ba ni ba.
Harkan keke ai na siya wani brother na ne shi ma ya je dan mana.
A to lahiya lau ne ai, yanzu kawai za mu je ka duba keken nan, in ta ma kawai sai ka saita.
Ba damuwa.
To lahiya lau ne. Mu je.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na maƙalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant. Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mota, na mika miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai in mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka mun alƙawari ba za ka ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ƙi ka bari a saki yayan nan.
Kika ce wadda nake auren wata idirawar sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew it. Ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne, halak malak.
Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy. A father and son conniving against me.
Haba mun. Haba mun. Haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi baƙin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni. Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ci.
Ina so in ga Ruth.
No, sunanta Fatima.
Ko ina so in ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta a Sufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki, in saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alƙawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba?
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Na lissafa rayuwar duniya ba komai ce ba, kowa ya bi hanyar gaskiya ba zai caɓe ba. Na ji ana cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse, duk nisan jifa, ai ƙasa zai dawo 'yan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Yarda da Allah zai baka, in ba shi ba mai baka. Kai dai ka sanya yaƙininka, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, shi ne ya san kadararka. Mai kyau ko mara kyau ka je, kar ka zam mai manta alkhairi ɗan uwa. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwa. Gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Kar ka zam butulu mai manta alkhairi ɗan uwana. Wanda ya yi maka inuwa kar ka masa rana. Ai hakan bai dace ba, kun ji 'yan uwana. Gaskiya ɗaya ce, ba a sauya ta. Gaskiya ɗaya ce,